Ashe za mu gana, ashe za mu ga juna. Littafi na 23. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da alinsa da sabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin ashe za mu gana, ashe za mu ga juna, littafi na uku, littafin na 23. Littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda ki daina yawo da wannan kayan, sun matse miki jiki sosai, Zoya ta faɗa. Ta faɗa mini cewa duk kayan da aka kai miki rage su kike yi. Na san baki saba sa irin waɗannan kaya ba, amma ki daure ki dinga sawa, ke mace ce. Mace kuma an santa da kamun kai da kunya. Suturta jiki. Shiru Sabriya ta yi, jikinta ya yi sanyi, ba a taɓa tsayar da ita an faɗa mata wannan magana haka ba. A littafin da ya gabata idan ba ku manta ba a wuraren ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Murmushin ƙarfin hali ta yi wanda kana gani ka san cewa bai kai zuciya ba. Ammi, na taso ne a inda babu mai ce mini daidai nake yi ko kuma akasin haka. Wa'annan kaya masu nauyi kuma ban saba da su ba, bana iya samun natsuwa a cikinsu. Ammi, yadda nake rayuwa yau ba zan ce ina jin daɗi ba, kuma ba zan ce bana jin daɗi ba. Sosai Ammi take kallon idanuwan Sabriya domin dai iya gaskiyarta take gani. Tabbas an yi rayuwar yara, an yi musu illa ba kaɗan ba, rayuwar yaran nan an yi mata illa, an lalata ma yara rayuwansu. Ba komai, na san in kina tare da mu duk zaki saba da hakan. Gyaɗa kai kawai ta yi, ta ja hannu a Asmita da ke wasa da flowers ɗin kan tebul. Da tun da matsayuwar da Sabriya ta yi a wajen Ammi, ita kuma ta tsuguna ta fara wasan ta hankalin ta kwance. Suna haurawa styles Asmita ta ce, "My Tom, ni ban ga mai kyau ba, ina ya je? Na yi lilo shi bai yi ba." Bata ba ta amsa ba. Suna ci gaba da tafiya ne ta ce, "Yau yana ayyuka sosai, ba za ki samu ganinsa ba." Ɓata rai ta yi da alama bata ji daɗin maganar Sabriya ba. Ita tana son ganin mai kyau su je su yi lilo kuma ma ya bata chocolate. Har suka shiga ɗaki bata sake yin magana ba sai da Sabriya ta ce, "My Jerry, ki daina fita ba tare da na sani ba. Kina tsorata ni in na ga ba nan. Kin ji ko?" Gyaɗa mata kai ta yi ta alamar to. Wanka ta shiga yi duk yau duk bata samu ta sake yin wani wankan ba. Tun na safe da ta yi, gashi yanzu ma har yamma ta yi. Bayan ta fito daga wanka ta buɗe wardrobe ɗin kayan kallo da aka saka musu. Ita da Asmi ta zuba musu idanuwa ta yi tana tunanin wanne za ta ɗauka daga ciki. Ga maganar Ammi da ta ji yana yi mata yawa tsakiyar kanta. Runtse idanuwa ta ta saka hannuwa ta ɗauko wando palazzo da riga. Sakawa ta ta gyara gashin kanta kawai, komai ma bata samu ta shafa ba. Hawa gado ta yi wajen Asmita ta kwanta kamar mai bacci, amma idanuwanta biyu ta zuba wa bango idanuwa. Mai Jerry, tashi ki wanka. Maƙe kafaɗa ta yi, yi haƙuri shalele na. Tashi ki wanka, kin ga dare ya kusan yi. Sake maƙe kafaɗa ta yi. Dafo goshi ta yi, haba my Tom, ki tashi mana, me yasa kike da taurin kai ne? Da ƙarfi ta ce, ba na son wanka, ba na so. Ta yi magana tana bubbuga ƙafafuwanta akan gado. Tuna maganar da Sagar ya gaya mata yasa ta ƙyale ta domin dai ya ce ba ta da buƙatar a dinga takura mata. Lallaɓa ta ya kamata a dinga yi ko da yaushe. Ya Abba suna falon Abbi ana hira. Matansa kuma suna wajen su Ammi suma. Tajuddin bai samu daman dawowa ba. Abbi ya tambaye su da ke zaune kusa da shi. Eh, gaskiya ba lallai ya san kun dawo ba, ya ba shi amsa. Shikenan zan je in same shi. Sai da aka kira sunan Tajuddin ne ya Sagar ɗin ya tuna da sanar da shi cewa yana son ganin sa da Sudais da kuma Jawan. Taba Jawan yayi, kaga na manta ko? LTG ya ce yana son magana da mu da ya Sudais. Shikenan sai dare sai mu je, cewar Sudais. Abbi yana matuƙar son ganin Tajuddin sai zuba idanuwa yake ko zai gizo, amma shiru babu ko alamarsa. Ana hirar ma shiru kawai da yayi, burinsa kawai ya ga Tajuddin ya zo masa sannu da zuwa, ya rungume shi. Amma tun da ya ga har zuwa yanzu bai zo ba, to fa ba zai zo ɗin ba. Yawwa ni kam Hamid, yarinyar waye na ganku tare ɗazu? Abu da ya kasa haƙuri ya sake tambayar Uncle Hamid ɗin. Ita ce wannan yarinyar da Tajuddin ya kawo ta gidan nan yana bincike a kanta. Ikon Allah, lokacin da kuka tsaya tare da sai tai kamar ‘yarka. Abu sake faɗa yayi domin shi ya ga kamar Sabriya da Uncle Hamid ba kaɗan ba. Dariya kawai suka yi, Sagar dai ya ma manta da alluran Asmita da zai je ya mata. Sai da aka kira sunan Sabriya ne ya tuna da zai mata allura ma fa. Gyaran murya Abu yayi sannan ya soma magana. Gobe Hajjati za ta zo. Kun san Allah wani ku ya kuskure ya ɓata umman mu rai to fa babu ma ruwa rayuwa na da girma da kuka yi jikinku, to wallahi jikinku zai baku labarin 11 da ya wuce tam.
Wallahi ba abun da ya shafe ni. Matuƙar wani ya ɓata mata rai ko, to ku kaddara a ranku cewa dole ku girbi abun da kuka shuka. Yar darawa suka ga baki ɗayansu domin gargaɗin da ake musu su ma sun san dalili. Ahmed ya ce duk sanda Hajjati za ta zo sai an yi mata warning, sai an yi mana warning. Yanzu fa mun girma, ya kamata a daina maimaita mana, Abbe. Cikin harshen Shuwa Abu ya ce da ya fi muku kam. Yaron ya Hafiz ne ya shigo dan shekara 5, hannunsa riƙe da bindigar wasa. Ya zauna kusa da Abbe. A Amir, kar da mu za a harbe da bindigan nan? Abbe ya tambaye shi cikin wasa. Magana cike da gwaranci irin na yara ya ce, "No, terrorist za a harbe. Ko kaka?" Dukkaninsu dariya ko suka yi. Na ga alama ma babannin naka Tajuddin ko Sudais ko kuma Jawan za ka gado. Uncle Hamid ɗin ya faɗa yana shafo kan Amir da ke wasa shi da bindiga. Sosai suka sha hira, ganin har a lokacin LTG bai shigo ba ne yasa Sudais ɗin ya kira shi. Har three miss call ya yi mishi amma baya picking. Daga ƙarshe ya turo mishi da saƙo. Buɗe saƙon LTG ya yi tura masa shi ma saƙo ya. "Bro, call you back. I'm in important meeting right now. Can't talk." Murmushi Sudais ɗin ya yi. Shi dama ya san zai yi wuya in LTG na gidan ma. Shi ma ya rubuta mishi message kamar haka. "Okay, kai sauri ka dawo, Abbi is eager to see you." Har bayan kamar mintuna 5 bai yi masa reply ba, yasa ya goge saƙon. Abbi, LTG baya gida, yana meeting, shi yasa ma ka je shi shiru. Sudais ya faɗa masa, sai yanzu ma ya ji sanyi a ran shi, domin tunda suka dawo yake son ganin sa. It has been a while rabon da ya ga ɗan nashi. Ammi, Tajuddin fa tun da na zo ban gan shi ba. Anti Samira ta tambaya. Anti Sakina da ke sawa ƙaramin ɗanta pampers ta ce, ni ma abin da nake son tambaya kenan. Ko baya nan ne? Eh, ya fita. Ni kan ma ba za ku koma gidajen ku ba ne? Dare fa yana yi. Ammi ta tambaye su tana bin kowaccen su da kallo. Dariya Anti Amarya ta yi, haba Ammi, ya kike koran su? Hararanta ta yi ta ce, to ai na ga dare ya fara ne kuma ban ga alamar za su tafi ba. Ko kuna nufin haka za ku bar mazajen naku su kaɗai a gida? Maraice mata suka yi, ayya Ammi, dan Allah ki bar mu mu kwana. Wallahi sai da muka sanar musu za mu kwana kafin nan muka taho, kuma fa sun yadda, cewar Anti Sakina. Sai kuma ku yi ai. Yanzu nan kowacce ta shirya ta wuce gidanta, babu wacce za ta kwana a gidan nan. Hajiya Babba tana zaune tana jin su, bata sa musu baki a maganar tasu ba. Ta yi shiru kawai, kallon su kawai take, bata ce komai ba. Ammi, ki yi haƙuri ki bar su tunda dai sun tambayi mazajen nasu, kuma ma kin ga Hajja ta yi da Rumanatu duka gobe za su zo. Su Abbas ma duk a nan za su kwana. Anti Amarya ta roƙi alfarma a bar su. Shikenan, Allah ya kai mu. Suka amsa da amin. Yau su Umaisha ana wajen Abbe da Abbo, a wajen su suka tare sai surutu suke musu. Rabon su da faɗin su tun ƙarfe 2 ba su sake komawa ba. Sabriya bata sake jin ɗuriyar su ba, kuma hakan bai dame ta ba. Tana tare da Asmita suna ta shirmen su. Knocking aka yi ta ce a shigo. Sagar ne ya shigo hannunsa riƙe da kwalin cakulet ɗin da ya ce za a ba da a kawo ma Asmita ya mamanta. Tana jin muryarsa ta miƙe ta tsaya akan gado tana ihu. Mai kyau, mai kyau, mai kyau. Murmushi ya mata, tana daga kan katifa ta rungumo shi a jikinta kamar wani ɗanta. Wani shock ya ji tun daga tafin ƙafarsa har a cikin ƙwaƙwalwarsa, da sauri ya raba jikinsa da nata. Bai taɓa kawo tsammanin za ta rungume shi ba. Tura masa baki ta yi. Mai kyau, na hau lilo babu kai fa. Sai ta natsuwarsa ya ƙara kawowa ya tattara a wuri ɗaya kafin ya ja hannuwan ta kai ta gaban miro ta zauna. Sabriya na zaune tana kallon su. Komawa wajen da ya ajiye kwalin ya buɗe ya fito mata da cakulet ya kawo mata. Buɗe mata cakulet ɗin yayi ya bata raba cakulet ɗin gida biyu ta yi ta bashi rabi, girgiza mata kai yayi ya ce alamar ba zai sha ba. Fara sha ta idanuwanta akan shi, kawar da kansa ya gefe, ya haɗa allura ya yi mata cikin dabara. Sai da ya gama zai tashi tukunna ta ce ita ba zai tafi ba sai ya sha cakulet ɗin. Karɓa ya gudun ma kar ta yi kuka. Ya sha ya ce to shikenan, ni ma na sha. Sabriya ta ce Majeri, ni ba za a ban cakulet ɗin ba? Sake raba cakulet ɗin guda biyu ta yi ta sa mata a baki. Fita Sagar ya a ɗakin yana dariya. Abincin daren su Fatime ta kawo musu, fuska a sake suka gaisa. Bude ƙofar bedroom ɗin yayi ya je ya zauna akan gadon Abbi yana jiransa. Daga wanka ya fito bai yi tunanin ma zai ga mutum a ciki ba. Da mamaki yake kallon LTG da ke zaune akan gadonsa kuma. Miƙewa ya je ya rungumi Abbi yana faɗin I miss you so much Abbi. Na yi missing ɗinka ni ma soja na. Zama suka yi akan gado suna ta farin ciki tsakaninsu. Na yi tunanin ma ba za ka zo ka ga Abbin ɗinka ba. LTG ya ce no, ina meeting ne, sorry for the delay. It's okay, ya aiki? Ban yi zaton dawowanka nan kusa ba, sai gashi ka dawo. Amma Jawan ya sanar min bincike ne ya dawo da kai. Gyaɗawa Abbin kai kawai yayi.
Sun ɓata kusan kaman awa 2 tare suna hira kafin yayi wa Abi sai da safe. Yana shiga faɗinsa ya tarar da Jawan Sagar Sudais suna hira. "Very good guys, na ɗauka ma ba za ku zo ba ai." Ya faɗa yana wucewa ɗakin bincike, bin bayansa suka yi ciki, suna shiga ƙofar ya rufe. Suna zaune suna kallon sa ya fito da memory card ɗin ya jona a babban system. Connecting yayi, sannan ya dawo ya zauna suka fara kallo. Fuskar Barista Ramir ne ya fara bayyana a jikin bidiyo ɗin. Yana magana murya ƙasa-ƙasa, da alama yana tsoron kar wani ya ji me yake faɗi. "Sunana Barista Lamir Muktar. Ni mazaunin garin Kano ne. Na samu sirrin kan cewa wasu mugaye kuma hatsabibai 'yan ta'adda sun shigo ƙasar mu Najeriya, wanda ƙasashen waje ma ba su iya kawo ƙarshen ta'addancin su ba. Sun shigo Najeriya ne da nufin kashe rayuka masu ɗimbin yawa domin wata buƙata tasu wanda su suka bar wa kansu sani. Wannan dalili yasa na sa rayuwata a cikin hatsari domin haɗa bayanai a kansu. Na san ba lallai in rayu ba. Rayuwata da ƙyar ne in zan iya fita daga sharrin su, amma Allah ya fi su. Zan yi iya bakin ƙoƙarina wurin ceton 'yan uwana." Yana gama wannan jawabin duhu ya bayyana akan sikirin ɗin, duk shiru suka yi, hankalinsu yana kan sikirin ɗin. Musamman LTG yana son ya ga abin da suka shirya. Mutane ne kusan su 15 zazzaune akan kujera, ga tarin makamai da bindigu a gabansu. Ba iya baƙaƙen fata ba ne, har da Turawa a cikinsu. Ko guda nawa ne oho. Ogan nasu zaune akan wata kujera tsakiyarsa, fuskarsa sanye da mask baƙi irin wanda ɓarayi suke sawa in za su je yin fashi ko wani abu nasu wanda suka shirya. Magana ya fara yi da Turanci. "Babban abin da nake da muradi shine zubar da jini. Ko da wasa wani cikin ku ya ɓata mana aikin da muka yi watanni 10 muna shiryawa, to da shi da familinsa makomar su lahira. Asibitoci guda 20 ne a cikin Najeriya wanda za mu dasa wa bama-bamai wanda muka shirya, da masallatai da kuma church, kasuwanni, makarantu, ko ina za a dasa bom. Mun wannan su ne adadin. Bayan nan kuma za mu kashe samari, za mu kamo samari mu ƙarasa sanya su a cikin mu domin mu ƙara dakaru. Za mu yaƙi sansanin sojoji da 'yan sanda. Babu waɗanda za mu ƙyale da rai. 'Yan mata 101 za mu yi garkuwa da su, duk wanda ya zo ƙwata karɓan fansansu a kashe shi. Yara mata kuma za mu maida su namu. Ta boda za a shigo mana da manyan makamai da kuma sauran mutanenmu, duk ta jirgin ruwa za su zo." Cikin jinjinawa da girmamawa suka fara zuba mishi tafi. Hannu ya ɗaga musu da suka dakata. Cak suka tsaya da alamar tafin ya isa. "Ku tabbatar da duk wanda ya ɓata mana aiki, komin muƙaminsa a cikin Italian Mafia, dole za ya mutu. Mutuwa kuma mara daɗi, mutuwa mara lokaci, mutuwa mara shiri, mutuwan wulaƙanci. A tare suka tsaya suna mawa kansu kirari irin na ƙungiyarsu, suna ta maganganu irin nasu na yarensu. You are the mafias, we are the mafias. Bloodshed, bloodshed. We stand with our world. The world is ours. We choose who to live and we choose who to die. Mafias are the most strongest union. Suna gama anthem ɗinsu suka fara shan giya, ana shagali, ana ta wasu abubuwa wanda su suka bar ma kansu sani. Barista Lamir ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To kun ji abin da waɗannan azzaluman suke shiryawa. Sunan location ɗin da suke shine Ok." Buge wani ƙarfe yayi ya faɗi a ƙasa, ya ba da sauti da sai da suka ji da ƙarfi suka ce, "Waye a wajen? Ku duba ko waye, sannan ku kashe shi." Nan take Barista Lamir ya fara salati domin ya san tunda suka gan shi kam nashi ya zo ƙarshe. Fita inda ya ɓuya yayi ya fara gudu yana son barin wajen, yana cikin gudun ya cire memory card ɗin ya jefa sa cikin bakinsa, nan ne bidiyon ɗin ya ɗauke gaba ɗaya. Ransu ya matuƙar ɓaci, lokaci ɗaya kuma ya tashi, suna son kashe rayukan al'umma da ba su ji ba ba su gani ba. Da ƙarfi LTG ya daki tebul ɗin gaban shi da ƙarfi, idanuwansa ya jajir ba kaɗan ba. Furzar da iska mai zafin gaske ya yi daga bakinsa. Sudais shafa gashin kansa ya ce, "Wa'annan sun riga da sun gama shirinsu. Babban abin takaici shine ba mu san ya kamannin sabon shugaban nasu yake ba. Yana da wayo, ya ƙi yadda a san fuskarsa. Ba mu san a wani lokaci ne ma za su tsayar da bom ɗin ba. Ya kamata mu dakatar da su daga aikata wannan mummunar aikin. Duk wayonsa ba zai taɓa kaucewa tarkona ba, ko ma wane ne shi, sai na sa an kamo shi an yi mishi hukunci daidai da abin da yake aikatawa." LTG ya faɗa yana miƙewa tsaye yana kallon su Sudais da ke yana kallon su Sudais, da kai zan fara. Suna ƙoƙarin shigo da mutanensu da mugayen makamai ta boda. You are Controller General.
Nauyin dakatar da su ya rataya a wuyanka. Ka bada umarni duk wani abun da za a tsallakar da shi boda daga yanzu zuwa end of this month, ka sa a rufe boda, babu abun da za a shigo da shi har sai da sa hannunka, saboda you are controller. Controller ne ko controller general ne ko menene? Ho, ni ban sani ba. Jinjina kai Sudais ɗin yayi, mai da kallonsa kan Jawan yayi. Kai mataimakin commissioner of police ne. Ka zuba jami'o'in tsaro ta ko ina, ba ma iya garin nan ba, duk sauran states. Communicate with your co-assistant commissioner of police. Duk abin da ya kamata kai a matsayinka na ɗan sanda ka yi shi, ka bincike duk inda ya kamata ka bincika, ka ci gaba da bincike. Kai ma kuma ka yi abin da ya kamata domin ganin ka tabbatar da cewa ka samo bayanai daga ɓangaren ka. Gyaɗa masa kai Jawan yayi, pointing ɗin Sagar da hannuwa yayi. Sagar, make sure ka ankara a hospital. Daga zaran ka ga waɗanda baka yadda da su ba, don't tsayawa, ka tsayawa ka sanar da ni, kar ka ɓata lokaci. Ya ci gaba da magana, bana son kowa ya san da shirin da muke yi, so be careful, be careful. Insha Allah LTG, za mu yi nasara a kansu. Very good. Na san ku ba ku wasa da aikin ku, domin dai an bani labarin kowannen ku irin ayyukan da yake yi. Rayukan al'umma shine muka shiga wannan aikin domin shi. With any cost we have to save their lives. Ya ƙarishe magana yana riƙe kansa da ke sara mishi. Yana jin kan ya fara ciwo, amma bayanin da zai yi yana da matuƙar muhimmanci, hakan yasa ya ci gaba da magana ba tare da ya dakata ba. Amma shi kaɗai ya san yadda yake ji, abun a jininsa yake, rashin dogon magana. In ba ya zama dole ba to baya dogon magana. Da zaran ya fara dogon magana zaka ga harka tana nema ta ƙwace mishi. Kallo ɗaya suka mishi suka fahimci kansa ya fara mishi wannan ciwon da ya saba yi masa. Hannu Sagar ya sa aljihu ya fito da maganin ciwon kai ya bashi, karɓa yayi ya jefa maganin a ciwo a baki ya haɗiye. LTG, make sure you drink water saboda maganin yayi melting. Hararan sai ba zan sha ɗin ba. Ku fa doctors ɗin nan ko? Yayi shiru yana zama. Dariya suka yi Jawan da Sagar gaba ɗaya suka tafa hannu. Ku dai an yi yan aya wallahi. Yanzu dai kun ji magana da LTG yayi. Ya kamata ku mai da hankalinku a kai insha Allah. Karfe 10 na dare kafin nan suka bar part ɗin nasa cike da tunanin yadda za su kawo ƙarshen Italian Mafia, domin hankalinsu ya tashi matuƙa akan Italian Mafia. Sai ƙarfe 11 suka baro wajajen nan. Abu ma sai da Hajiya Babba ta kora su kafin nan suka tafi, domin sun zauna a wajen sun ce su suna nan suna ta tattaunawa, sun ƙi su bar masa ɓangare. Ba su shiga bedroom ɗinsa ba, suka shiga nasu. Sabriya suna kwance suna bacci. Ayya, yau na san sun yi missing ɗinmu, gobe sai mu haɗu, suka faɗa yana barin ɗakin. Barsa, kashe musu wuta. Kashe musu wuta ta yi ta bi bayan 'yan uwan nata. Washe gari bayan sun karya babu wanda ya fita domin aiki, saboda su Mom Rumanatu ana hanya sun kusan sauka. Duk wani abun da ya dace da za a tarbe su da shi to an yi. Karfe 12 na rana suka shigo gidan, bayan ya gaisa ne suka wuce masaukinsu. Ashman da Dawud a part ɗinsu dai suka sauka. Jalila da Ibtisam part ɗinsu Farsa suka sauka. Sauka suka yi, suka yi sallah sannan suka huta. Bayan sun gama cin abinci ne aka dawo falo ana hira. Hajjati da jirgi ta zo ba a mota ba, amma sai bala'in ta gaji take. Su Hajiya Babba suna yi mata sannu. Amu da ke hakimci akan kujera tunda suka zo sannu da zuwa kawai ta yi musu, bata sake ce musu komai ba. Bakar annamimiya, dama na san tsinannen bakin halinki ba zai bari ki ce mini sannu ba. Yau da zan faɗi in mutu da kin fi kowa murna. Ke kan ma Karima kan kin yi asarar rayuwa. Babu wanda kika iya, babu da yadda kika iya da ni, nan gidan ƴaƴana ne, sai in sa ya sake ki in ga tsiyar tsinin takar take da zai faru. Ni me ma ya haka ya ganni ma ya bar ni, ma ya ma to haka ya ganni ya bar ni, mai naci ma haka ya ganni ya bar ni, mugun mutum ma haka ya ganni ya bar ni, bare kuma ke ƴar adama, ƴar adama mara mutunci kawai. Shiru wajen yayi, babu wanda ya isa ya ce ta yi haƙuri ta haƙura. Mutum na sa baki za ta dawo kanshi ta fara hayayyake masa. Haka nan suka ja bakinsu suka yi shiru. Su Ami dai ido suka zuba musu. Tun lokacin da Abin ya auro Hajiya Karima aka kurun ba sa shiri saboda girman kan Hajiya Karima, shi yasa Hajjati ba ta son ta ko kaɗan. Hajjati, wai ni kaɗai ne kika tsana a gidan nan ne? Duk lokacin da kika zo sai kin kwashe min albarka, me ma na yi miki da zafi haka? Ga su Hamdiya da Badiya, ga Abida, su baki tsane su ba sai ni. Bude baki Hajjati ta yi alamar mamaki. La haula wala quwwata illa billah. Karima, yanzu zagi na kike saboda ni ba uwarki bace? Shine zaki zage ni kina zagi na ko? Tabbas Mubarak, yau ni matarka Take zagi saboda lalacewa ya kai lalacewa. Ta fashe da kuka. Abinda suke gudu kenan. Da a ce Ammu ta yi shiru bata ce mata komai ba, da Hajja ta yi shiru za ta yi, in ta gaji da kanta da kanta za ta bari. Dawowa kujerar da take zaune Abbi yayi ya hau ba ta haƙuri. Mam Rumanatu da Abu Uncle Hamis suka saka baki suka ba ta haƙuri. Da ƙyar dai aka samu ta yi shiru. Ta a nan za mu dakata, sai mu haɗu da ku a littafi na 24 domin jin yadda za ta kasance ko. Fatan dai kuna ci gaba da haƙuri da yanayin yadda labarin yake tafiya. Wanda labarin ya ɗauko gargara a na 30 ko 32 ko da uku ko da huɗu zai ƙare.